Wannan mutumin ya yi babban laifi. Don haka nan ya ta dai istighfari, ba a sani ba la'alla Allah ya gafarta masa. Kuma bayan haka ya rama wannan azumi bayan wannan Ramadana na biyu da ya zo, to in an gama shi ya gaggauta rama kuma ya ci gaba da bi da neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wani kuma yana azumi ne na wato kafara, kamar na kashin rai. Ya yi direba ne ko wani abu ne, tsautsayi ya bige wani, yana azumin nan kwana 60, wata uku biyu a jere. Sai ga watan Ramadana ya shigo, ya zai yi? Sai ya ijiye azumin sannan da yake ya lissafa, sai ya ɗaura azumin Ramadana. Da zaran ya gama Ramadana kuma kwanukan da aka hana azumi na sallah shi kaɗai zai sha, sai kuma ya ɗaura ya cika shi wancan azumi nashi na kafara. Idan ya tsallake wannan kwanukan da aka ce ba a azumi a ciki, ya ci gaba da shan ruwa, to wancan azumin da ya koda sun kai guda wato guda 58 ko da tara, to duka sun ruguje ga baki ɗaya, zai koma ya sabon ladani. Amma idan yi haka azuminsa ya yi, ko muna sa ran, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa masa kafaransa a wannan tsarin kamar yadda malamai suka yi bayani, kuma zai karɓa masa wannan azumi na Ramadana matukan ya yi su akan ƙa'idan da addinin musulunci ya shimfiɗa. To wannan shine tsarin kafara ko kuma tsarin abin da ya kamata. Haka nan mutumin da yake da azumin kafaratul yamin, wato ya yi wata rantsuwa sai ya karya rantsuwan, kuma bayan ya karya rantsuwan, wato kenan dai azumin kwana 3 ya haushi, ya zo ya fara azumin nan, shi kuma sai azumi sai wannan ya zo masa, azumin Ramadana ya zo masa, to shi ma zai ije bayan azumi sai ya cika sa waɗannan kwana 1 ko 2 da ya rage masa. A wannan kalmomi muke cewa Allah ya karɓi ibadanmu, ya sanya mu cikin ‘yantattu masu samun gafara da rahama na Allah a wannan wata, kuma Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, ya karɓi ibadanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.